'Yar Gado, Episode 5, Episode na 5. Ita kuma ta ce, haba yaya, wannan ba rayuwa mai kyau ba ce, in ka tausaya wa yarinyar nan, ko ba komai matarka ce, ka zo ka duba ta. Ba don Allah ya sa likitan abokinka ba ne na ƙud da ƙud kuma marufin asiri ne ba, ai da mun ba ne. Ban sani ba ko mugun mafarki ka yi, saboda na kai mintuna 3 ina kiranka sai ihu kake yi, amma a hankali kamar wanda aka shaƙe. Ya ce, shaƙe ni fafayi. Ta ce, to ka ga fa mafarki kenan, ina ga ido biyu, kuma ni ban ga wani abu ba a cikin abin da likitan nan ya ce ka yi, matarka ce, kuma ya ce hukuncin da shi zai maka kenan. To idan ma bai maka wannan hukuncin ba, kai mai iya yin fiye da haka ne a kanka. Ka tashi mu je gida tunda ya ce zai dinga duba ta, kuma ka ga yayanta ya fara zuwa, kare ya zargin mu. Don ma Allah ya taimake mu likitan ya nuna masa cewa ni ce ba lafiya, amma baka ga irin kallon da yake mun ba da ya shiga motarsa zai wuce. Sannan Dr. Yunusa yana nan dawowa gobe zai gama a nan. Ai a daɗinmu ne mu ɗauke ta mu yi gida sai a yi jinyar a can, tun da ina nan zan taya ka. Kar ma ki ce za ki fara Fa'iza, saboda duk shi zai yi, tun da shi ya aikata mata hakan dole ne yi. Ina da aiki a gabana, ka zo in ka ga dama sai ka ɗauki mata ka kuje gida asirinku a rufe. Zan zo da daddare bayan na dawo daga duba mahaifiyar mataka. Ba yadda yaya zai yi, haka ya bi likitan a baya suka shiga ɗakin da nake kwance. Ban farka a bacci ba, yaya ya saci kallona. Sai yanzu ya ga irin ta'asar da ya yi, amma maimakon ya ji tausayina sai ma haushina da ya ji. Gashi na yi muni sosai, fuskata ta kumbura suntum, ta yi baƙi kamar ba ni ba, bakina kuwa kamar shantu. Har likita ya ce, to, bismillah, ɗauki a barka ku wuce, ga magungunan ta nan da na sha da na shafawa, idan ta farka ka goge mata jikinta da ruwan ɗumi, ko in ce ka gasa mata saboda kumburin ya sauka. Wanka sai gobe ai mata da safe, amma yanzu idan ta farka a nema mata ti mai kauri ka bata ta sha, sannan ta sha maganin. Idan ta gama ne sai ka goge mata jikin. Ku je, Allah ya sauwaƙa, zan je ward 8, ina da mara lafiya. To Fa'iza, ku gaida gida sai na zo. Ban ce ko ruwa ki taimaka masa da shi ba, kin ji ai. Ta yi murmushi ta ce, mun gode, Allah ya saka da alheri, sai ka zo. Ya fito, ta kalli yaya Salisu ta ce, yaya ka bashi ya fice ko godiya babu. Ba za a yi godiyar ba, ni ɗauki magungunan mu tafi, ga makullin motar ki buɗe min in zo in sata. Ta ce, to amma dai ka daure ka yi masa aiko ba komai. Zan ci mutuncinki, na lura raini ya fara shiga tsakaninmu, yanzu sai in mai da ke kamar waccan fitsararriyar idan ba ki fita idona ba. Ta ɗauki makulli ta fice da sauri, jiki na ɓari, tana tsoron kar a canza mata halitta yanzu nan. Ya tsaya yana ƙare man kallo, ya ce, dala dube ta, dama ashe mummuna ce ban sani ba. Ya matso, ya yaye zanin da aka rufa min na asibitin. What? Yanzu dama da kayan bacci kike kwance kuma shara-shara? Dubi ko brazier babu a jikinki. Amma kin shahara, yanzu na gane zaki ji jiki. Wallahi ba zan ɗauki renin hankalin nan ba ko kaɗan. Yanzu a hakan kika kwanta, Aliyu ya dudduba ki? Shi ma ɗayan rainin wayo, eh dole ya ce min akwai maganin da zan shafa miki a duk jikinki mana. Don rainin arziki to ya je ya tona mana, wake tsoro? E, ɗaure ne dai in an yi koda shekara nawa ne dole a sake ni, tun da ba kisan kai ne ba, kuma ita ta ja da rashin kunyata na banza. Da kin mutu wallahi kuma a ƙona ki, saboda mijinki kika yi wa rashin arziki da ɗiba albarka, dole kuwa a ƙona ki. Ya ja tsaki. To, ta ina ma zan fara? Ta yi wani shame-shame kamar gadon gidansu. Ni tashi zaki saboda ba zan ɗauke ki ba. Ya shiga kiran sunanta har da bugun gefen gadon cewa ke tashi ki gani ina da abun yi a gabana. Ke ki tashi na ce. Cikin bacci na jana bubbuga min matashi, da ƙyar na buɗe ido, kaina kamar zai tsage.
Sai na ga mutum dishi-dishi a gabana, nan mayar na rufe saboda ina ji kamar zai faɗo ƙasa, har yaje yaje yake min. Ya sake cewa, ke ki tashi na ce, kar ki ɓata min lokaci mana, miƙe miƙe ki gani mu je gida. Murya ya Salisu ta bugi kunne na cikin magagin barci na miƙe, amma ban buɗe idanuwa na ba, jikina sai rawa yake yi, amma dai na daure na tashi saboda na ɗan tuno abin da ya yi mun. Sai tsoronsa ya kama ni, na zuro ƙafafu ƙasa, sai na ji ya ce, ya hankali, e ta nan za ki zuro ƙafar ki sauko, e ta nan ne, da fagadan da kyau kar ki faɗi. Na ɗaga masa kai, ya ce, to buɗe da mana, ko a haka za ki ga inda za ki. Na yi na yi na kasa buɗewa, na dai miƙe, taku ɗaya jiri ya ɗibe ni, yi saurin taro ni, na faɗa ƙirjinsa, ya ce, na ce ki buɗe idon ki kinki, ba dole ki faɗi ba, eh da bana kusa fa. Ni dai ban iya cewa komai ba saboda nauyin da baki na yi. Ya ce, to ta kama je. Amma na kasa. Da ya ga dai ba zan iya ba sai ya cicciɓe ni sama ya yi waje da ni, yana cewa dole dai sai na ɗaukan wannan wahala har ina. Ya ja tsaki ya fita. Fa'iza na tsaye wajen motar ta hango shi ɗauke da ni, ta yi murmushi amma ba ta bari ya gani ba. Ta buɗe motar da sauri ya ajiye ni kamar bai ɗauki komai ba, da yake namiji ne a tsaye mai shirin ƙarfi. Shi kuma ya shiga ya tada motar muka wuce gida. A mota ba wanda ya ce da ɗan uwansa komai, sai dai ni Fa'iza ke cewa sannu saboda ta ga ina ɗan motsi. Ni dai a kwance nake, amma tsoron yaya bai banni ba, ina tunanin idan muka je gida mai zai faru. Duk da ban san daga ina muka fito ba, na ji dai kamar warin magani a kusa da ni, to ko kemis zai kai ni? A haka muka isa gida, saboda na san gadon da ɗazu nake kai ba irin nawa ba ne, saboda na ji shi wancan kamar na ƙarfe ne, ni kuma nawa na katako ne. Ina cikin zancen zuci na ji mota ta tsaya, yana hon akan a buɗe masa ƙofar gate domin ya shiga. Da na ji ya tada motar sannan an buɗe kenan ya yi fakin, sannan na ji an buɗe ƙofar da nake kwance, na ji an ɗago ni, sai daga bana ya faɗi da na ji ni a hannun yaya Salisu. Bai dire ni a ko'ina ba sai a kan gado, sannan aka gyara min kwanciya ya fita ya bani. Na ɗan buɗe idona da ƙyar ina mamakin yaya, sai na sake rufewa saboda haske, amma fa jikina ba inda baya ciwo har maƙoshina, da ƙyar nake haɗe yawu saboda na sha shaƙar ƙato. Zuwa an jima na ji an buɗe ƙofa an shigo. Fa'iza ce da yaya Salisu, na ji ta ce, to ka ɗago ta sai in sa mata kofin a baki ta sha, tunda da alama idon ta biyu sai ta sha maganin kafin a goge jikin nata. Ya ce, ti ɗin ba zafi in ce ko? Ba zafi sosai, na saisaita kafin na kawo. Ya hau gadon ya ɗago ni jikin shi, ita ma ta hayo ta kafa min a baki ta ce, buɗe ki sha Salsabila ɗan da wuri. Na ɗan yi motsi da bakina na buɗe a hankali, ta ce, yawwa ɗan ƙara buɗewa. Za ta kai kofin bakina ya ce, tsaya, ba ni in ji ko da zafi, kar ta ƙone ki jawo min wata damuwar a ce na babbaka ta. Ta yi murmushi ta ce, haba yaya, sai da na sha fata kunna. Ba ni na ce dai in ji. Da miƙa masa ya saka bakinsa ya ce, kin ce kin ɗanɗana, ga shi da zafi, je kawo min kofi na saisaita mata. Ta ce, kawo na je na yi a can. A'a, ki kawo min nan na ce in yi da kaina. Ta ce, to. Ni dai duk ina ta mamaki, ban gama mamakin ba ta dawo ya karɓa, bayan ya gyara min kwanciya a jikin shi sannan ya dinga fifita ti ɗin. Fa'iza na kallon ikon Allah ya ɗanɗana sannan ya ce, riƙe min ita, ɗago take ba ta ta sha. Ta ce, to. Ya ɗago na hankali sai na ce, wash. Da sauri ya ce min sannu. Sai dubi Fa'iza, ita kuma ta matso ta ce, to buɗe baki ki sha, ya ɗan huce ba zafi, buɗe. Na buɗe ta sa min kofin a baki, a hankali nake sha, ya ce, ki yi a hankali kar ki jiƙata. Na shanye tas, ya ce ƙaro mata, sai na girgiza kaina alamar a'a, ya ce to bari, to kai kofin ki dawo.
Sake gyara min kwanciya ya yi a kan gado tare da samun filo. Na yi gyatsa, ya ce, "To alhamdulillahi, sannu, ki ɗan huta zuwa anjima." Fa'iza ta dawo, ya ce, "Je ki ɗora mata abin da za ta ci." To me kenan yaya? Komai ma mara nauyi dai, saboda bakinta kin ga da ƙyar ke buɗewa. Ta sake cewa to, ta fita, shi ma ya fita bayan ya rufe ni da bargo ya rage AC. Har na lanshe ido sai ya dawo da sauri da ruwa a hannunsa ya ce, "Na manta ban baki magani ba, ta so ki sha." Ya ajiye kofin ya ɗauki ledan magani ya dudduba, sannan ya ɓaɓɓalla ya ɗago ni ya ce, "Buɗe ga magani, mantawa na yi, na san kin ƙara bacci, sannu." Na buɗe baki kuwa na karɓa, amma idona a rufe. Da ya gama bani ya maida ni yadda ya min ɗazu ya kuma fita, ni kuma na sake ƙyallar idona ina kallon ikon Allah. To so na ya fara yi ko tausayi na, ganin shine sanadin shiga ta wannan halin, kuma menene zan gani? Sai wani farin ciki ya lulluɓe ni saboda tunawa da na yi na yadda ya kwantar da ni a jikin shi mai taushi da ƙamshi. Daɗi ya kama ni, na gyara kwanciya, haka bacci ya kwashe ni. Farkawa na yi na ga duhu, alamar dare ya yi, na ɗan tashi, amma duk da haka ba ni da ƙarfi. Na ɗan jingina da bangon gadon sai na ji an taɓa ƙofa. Da sauri na zame na kwanta. Haske ya mamaye ɗakin sakamakon kunna wutar da aka yi. Sai na ji an ce, "Har yanzu baki tashi ba? Ga magariba ta yi, kuma likita ya bugo wai yana zuwa, ga shi kina bacci." Fa'iza ma ta shigo ta ce, "Har yanzu yaya?" To ka ɗaga ta mana ta ɗan jingina da bango, ka san ba kyau mara lafiya na kwance gab da magariba ta yi, kuma likita ya bugo wai yana zuwa, gashi kina bacci, idan an idar sai ta kwanta. Ya ce, "Haka ne, to ke ɗaga ta mana ko kuwa?" Ta ce, "To." Ni kuma ba haka na so ba, da ta hau gadon tana ƙoƙarin ɗaga ni sai na sake mata nauyina. Dama ba wani kuzari ne da ni ba, zuciya ce kawai ke aiki. Ta ce, "Ka yaya, ba zan iya ba, ka zo da kanka, ta yi min nauyi sosai." Ya ce, "Ke damun ai raguwa ce, matsayin gani." Ta sake ni ta matsa, ya ce, "Dubi yadda kika sake ta ta lankwashe hannunta." Ya ɗago ni a hankali, dama kifa ciki na yi. Ya jiyo da ni rigingine, sai rigar baccin ta saɓule. Sai ya ɗago ya kalle ta, ita kuma kunya ta kama ta. Sai ya ɗaura fuska ya ce, "In banda wulaƙanci, wai wannan rigar ce har asibiti saboda rashin sanin ciwon kai?" Ya ja tsaki. To yaya, ka manta ba a hayyacinta ta je asibitin ba, kuma kai ka ɗauke ta da kanka, ai na bacci ne, tunda da shi ka riske ta a gadon. Sai kunya kuma ta kama shi. Sai ga kiran Dr. Aliyu. Yaya ya ɗaga ya ce, "Ka iso ne? To ga mu nan." Ya ce, "Ke Fa'iza, je ki shigo da shi cikin falo, ina zuwa yanzu." Ya kalle ni ya ce, "To bari in goge miki jikin kafin Aliyu ya shigo, ko kuma bari ya shigo mu je yadda za ta kasance." Zuwa can Fa'iza ta shigo ta ce, "Yaya, ka fito, ya iso." Ya ce, "To ga nan zuwa, mu je falon." Suka wuce zuwa falon. Dokta ya miƙe ya ce, "Salisu, ya mai jikin?" Ya yi Salisu ya ɗaura fuska ya ce, "Da sauƙi, ya aiki Aliyu?" Likita ya ce, "Ɗazu ban sa mata ruwa ba saboda wani dalili, amma yanzu ka goge mata jikin?" Ya ce, "Ban goge mata ba, amma ina zuwa, bari in goge mata jikin." Ya juya zuwa ɗakin. Fa'iza ta ce, "Zauna mana, ina zuwa yanzun nan." Ya ce, "Idan wani abu za ki kawo min, na gode sosai, a ƙoshe nake." "Ha ba dan Allah, ko ruwa ba za ka sha ba saboda me?" Ya ce, "Na sha a gidan surukanku, yanzu daga can nake, na je duba mamar matan wanki, shi yasa." To shi kenan ai, amma ba haka na so ba likita. Ya yi dariya ce, "Karki damu, gobe ina dawowa." Ya ce, "To ni ya zan goge mata jikin ne, tuɓe ta zan yi koya? To ko na tambayo Aliyu ne yadda zan yi." Har ya juya ya kai ƙofa sai ya dawo, ya zo ya zauna kusa da ni yana ta kallo na, ya rasa ta inda zai fara.
Miƙewa ya buɗe sa ya ciro min riga da suke da ya ajiye gefe, sannan ya shiga bayi ya ɗauko tawul ya fito da bokiti ya fita falo. Zuwa can sai ya dawo da ruwan zafi, ya sake shiga bayin ya sirka, sannan ya ɗauko sabulu na ruwa ya zo ya zauna a gefen gado. Ya kai kusan minti 3 riƙe da sabulun da tawul ɗin yana ɗan tunani. Can dai ya daure ya tsoma tawul ɗin a ruwa, amma ba duka ba, ya ciro ya matse, sannan ya juyo ya dube ni, idona a rufe, amma na san abin da yake. Ya fara ta fuskata, na ce wash, sannu, ya ce da ni. Haka ya dinga danna man fuska, ya zo wuyana yana gogewa, sai kuma ya kalli jikina ya kau da ido gefe, ya sake tsoma tawul ɗin a ruwa ya matse. Da ya gama goge wuyan, sai ya kama hannayena yana gogewa, ya ce ashe fuskar ce baƙa ba jikin ba.